Baba Suda, Sarkin Labari.
Aikin gayya ya ja baya tsakanin al'umma.
Gaskiya wannan al'amuran sun ja baya 100% ba a yin sa.
Aiki yanzu ba wanda zai zo ya sama hannu ko da zai karka.
Ko me ya ja hakan?
Saboda rashin ƙiƙi juna yayi yawa.
A hannu guda kuma za ku ji yadda mata suka koma noma.
Abin da ija hankali na in fara noma saboda tsadar dankali da tafarnuwa, kuma ina shan wahala wajen siyan su.
Muna kuma tafa da fannin nan namu na ku dai kawai ku biyo mu a cikin shirin. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku zo ku raka ni mu sauke dakon shirin tare da ku gaba ɗaya. Amma kafin nan ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Wani masanin halayyar ɗan adam da ke tsangayar ilimi ta Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Dr. Idris Salisu Rogo ya ce cutar damuwa da a turanci ake kiranta da depression na ci gaba da yawaita a tsakanin mata sakamakon mutuwar aure da rabuwar soyayya. Masanin ya bayyana wasu daga cikin abubuwan da ke haifar da cutar damuwa da ma matakin da ya kamata masu fama da ita su ɗauka. Ita kuwa gwamnatin jihar Sokoto ta gargaɗi al'ummar jihar da su yi taka tsantsan wajen tserewa 'yan bindiga. Ahmad Usman mai bawa gwamna Ahmad Aliyu shawara kan harkokin tsaro ne ya yi wannan gargaɗin a wata sanarwa da ya fitar. A nan kuma asusun kula da ilimin ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce akwai yara 250,000 da ke fama da matsananciyar yunwa daga cikin yara 1,200,000 da aka yi nazari a kansu a jihar Zamfara. Wakiliyar asusun na UNICEF Christian ce ta faɗi hakan yayin wani taron manema labarai a birnin Gusau na jihar Zamfara. Daga sashin labarai, Zainab Abdulkadir Shu'aibu.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan yanda wasu daga cikin mata suke da ɗabi'ar nan ta zumbula hijabi ba tare da kayan kirki a ciki ba su fita, tare da jakadiya Zainab Shitu Umar.
Zan fara da saƙon Amina Nuhu da ta ce, Baba Suda, abin da yake faruwa kenan, har barin layi ma sai a yi a ce ba nisa za a yi ba, don ni ga nauce, Allah ya kyauta. Suda sarkin labari, Khalifa Yalo Kura cewa yake, mata iyayenmu, don Allah mata masu irin wannan halin ku ji tsoron Allah ku gyara, domin an ce gyara kayanka baya iya zama sauke muraba. Ko din rashin sanin da wa zaki haɗu wa zai ganki, ya kamata ku dinga kiyayewa. Shi ko Suleiman Inusa Kibiya cewa yayi, eh tabbas Baba Suda akwai irinsu da yawa musamman a wannan zamanin, mu dai fatan mu Allah ya gyara mana zuciyar mu ya bamu mata na gari. Za mu karkare da saƙon Dini Zaki Kura, inda ya ce Baba Suda wannan yana faruwa sosai a wannan zamanin, duba da ba kowace mace take iya kaucewa kyale-kyalen zamani ba.
Sani da ƙoƙari Zainab. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda aikin gayya ya ja baya tsakanin al'umma. Duba da cewa a da matasan unguwa musamman ma na birni na haɗa kai wajen ganin sun aiwatar da tsafta a unguwarsu ta hanyar kwasar kwata ko kuma shara. Haka ma a karkara al'umma da dama na taruwa wajen taya 'yan uwa ko abokai aikin noma ta hanyar yin aikin gayyar. Idan aka gama da gonar wani sai a shiga ta wani a nome ta, ko kuma idan ɗaya daga cikinsu ba shi da lafiyar yin aikin sai su haɗu junansu su masa aikin da ya dace a gonar. Kuma ana haɗuwa a dafo abinci daga gidan wani daga cikinsu ba ƙyashi. To sai dai wannan kyakkyawar ɗabi'a ta shiga mashashara tsawon lokaci inda wasu dalilai suka sa ta ja baya. Masana dai sun yi ittifaƙin cewa irin wannan aikin yana kawo ƙaunar juna, zumunci da kuma mararin son taimakon juna duk sanda wani daga cikin mutanen ya faɗa wani hali na neman taimako. Hakan ya sa jakadun su da Fa'iza Abdulkadir Ismail da Fatima Ibrahim Abdullahi da kuma Aisar Dahir Garko suka ji ta bakin al'ummar gari. Ko shin har yanzu ana ma yin aikin gayyan?
A gaskiya yanzu ayyukan tayani mu gyara, kamar misalin abin da ake kira aikin gayya, ya ja baya, mutane ba su cika yin sa ba. Duba da yanzu kowa ta kai yake. Zaka ga da ɗan uwa ya fi ƙaunar ɗan uwa fiye da yanzu. Da zaka ga makwabci ya shiga gidan makwabci ya karɓa abinci, ma'ana 'ya'yansu, wani ya fito da abinci an zauna an yi ciyayya. Wannan lokaci ya canja, kowa yanzu ta kansa yake. Yanzu da yaro ya shiga gidan mutane ma da an duba an ga an kusa sauke abinci za a ce maza maza ka je gida ana jiran ka. Kaga an samu wannan ƙarancin, ina kuma da aikin da za a zo A ce a zo a haɗu domin a ciyar da unguwa gaba. Sai ka ga wane zai gini ya ciwo maka hanya, wanda ya ciwo hanya ya yi gini ya shigar da shi gidansa, ina shi kuma ina zuwa ya ce a zo a haɗu domin ci gaban unguwa. Gaskiya wannan al'amuran sun ja baya 100%, ba a yin sa saboda rashin ƙiƙi juna yayi yawa. Rashin zumuncin ma za mu iya saka shi a ciki, saboda da za ka ga lokacin sallah an wa yara wanka sun tafi yawon sallah, ranar juma'a yara suna ziyartar 'yan uwa, amma yanzu kowa san abin duniya ya ja masa cewar sai ka ga yaran ma da kansu an ce ku je gidan wance ya kaji sun ce ba ma zuwa yanzu yawon sallah ko yawon juma'a. Eh, a tasowa ta na ga faruwar irin wannan abubuwan, maƙoci zai aiki kamar a da za ka ga maƙotanmu suna zuwa gonanmu su taya mu aiki. A gida idan wani zai gini zai aure, abokai da 'yan uwa akan haɗa a yi masa gini. Duk wannan taimakon kai ne, amma yanzu fa gaskiya ba a yi. Duba da yanzu kowa jikinsa yake so.
Jakadan Suda Aisar Ɗahiru Garko ya jiyo mana ta bakin mutanen karkara, ko shin har yanzu su ma suna yin aikin gayyan, kuma raguwa ya yi ko ƙaruwa?
Ni nan na taso na tarar da aikin da na gama, kamar na ce in an yi na wannan yau, gobe kuma a na wannan aikin gayyar gaba ɗaya. Ana haɗuwa da yawa. Iyakacin bacin yaro da babba da ƙarami wanda zai iya aikin. Yanzu lamari ya riga ya lalace na gaya ma, aiki yanzu ba wanda zai zo ya sama hannu ko da zai kar ka. In kana da hali ne zaka sa ka ba da kuɗin ka a taimaka maka.
Idan mutum ba shi da ɗa, muna taimaka masa, mu zo mu masa noma har mu girbe, har mu kawo hatsi gida, muna kawo masa har gida ya ji daɗi, sai ya sauƙin tension a zuciyarsa.
Akwai wanda ba shi da damar yi, zai ce a taimaka a yi mai noma haka. To sai a taimaka wannan a yabi mutum kamar 10 haka, duk na taimako ne, ko kuma biyar haka in kamar gonar ba ta da wannan, duk sai a taimaka a je.
Na san aikin gayya. Mutum kamar ba shi da lafiya, za a haɗa mutanen unguwa ne taimake shi a yi mishi saboda ba da damar yi ne.
To su ma dai jakadun Suda Jibril Mahmud na Allah da Rayyan Ahmad Ja'oji sun ji ta bakin dattawa ko yaya batun aikin gayya yake a zamanin su, sannan kuma me hakan ya haifar?
Idan an ce kamar na za a aikin gayya, to akalla za a samu unguwanni sun kai guda shida zuwa bakwai wanda za su ebo mutanen su zo a haɗu aikin gayya nan. Duk aikin da ya kamata a ce an yi shi a nan, da share kwata, share bayan gida, share ƙofar gida, abin da ya danganci wata katanga ma in ta faɗi ta wani ba zai iya tayarwa shi kaɗai ba, za a yi aikin gayya duk a tayar mishi.
Ka fahimta, kamar da a lokaci sama da shekara 30 da ya wuce, kamar ni a ranar Lahadi ko Asabar ba za mu fita ba tun safe har dare, wallahi sai mun tsabtace shacin unguwanmu gaba ɗaya. Masu shara suna yi, masu gyara kwata suna yi, masu iban kwata suna yi, ba mai fita wallahi sai an gama komai da komai. Kuma kowa zai dafo abinci, a yi soɓo ba fi wuta, a samu ruwa a saka kankara, ana aiki ana yi ba tashin hankali ba rigima.
Abinci wannan ya kawo wannan unguwa, wannan ya kawo wannan, wannan ya kawo wannan, a je a haɗa. Idan an yi abinci sai a je a ba jama'a. Idan an ba jama'a kuma kowa zuwa zai shi godiya, kuma a yi abun a wadace a cikin kwanciyar hankali, hankali kwance, kowa zai ji daɗin wannan lamarin. Kaga an gyara unguwa kuma nan wa'annan mutane kowa ya ji daɗin wannan lamarin.
Aikin gayyar dai bai tsaya a nan ba, domin bincike ya tabbatar da cewa hatta manyan ƙasashen duniya da suka ci gaba suna amfani da tsarin aikin gayya, inda suke haɗa ƙarfi da ƙarfe domin samar da ci gaba. A ƙasar China ma dai akwai wani gari da suke iyakokinsu suka sa wa kansu doka cewa ba mai shiga kuma ba mai fita har sai sun ɗau wani tsawon lokaci suna aikin gayya, kuma idan sun kai wani mataki na ci gaba za su buɗe garin kowa ya shigo domin kwasar alkhairi. Garba Abdullahi Bagwai wani ɗan jarida ne a nan Kano wanda kuma aiki ya kai shi wannan gari, ya ce ai kuwa shi ya ga abun mamaki na aikin gayya da wannan gari.
Gari da ake kira da suna Kwasi a can gabashin lardin Jiangsu a ƙasar China, wanda mutanen garin sun kasance a cikin yanayi na talauci sosai na rayuwa ta ƙauye, wanda gurin kwana ma da gurin bayan gari ba sa samun daman yi, sai dai za ka ga cewar iyali sun cakuɗu a ɗaki ɗaya, kuma gado ma irin gadon nan ne na kara, ba wai gado ba ne na wani alfarma. Bayan gari sai dai su yi a cikin fo ko kuma cikin wani Ɗan akwaku haka, sannan kuma gari ya waye su je su zubar. Sannan suna tafiya babu takalma, da yawan sai dai su riƙa amfani da kwali a matsayin takalmi, kamar yadda muka samu tarihi da muka je wannan gari. Ɗaya daga cikin wani dattijo wanda ake kira da suna Warren Bu shine ya haɗa kan mutanen, ya ce ga dabara, ku zo mu duƙufa mu nemo kanmu mafita ta yadda za mu fita daga cikin ƙangi na rayuwa. Shine sai suka duƙufa noma, suka ta noman shinkafa, noman alkama. A lokacin da muka je cika wannan shekara 50, mun ƙaddamar da wani otal ne mai hawa 170, wanda yana ɗaya daga cikin manyan hotel da ƙasar China take alfahari da shi, kuma yana cikin manyan otal da duniya ma ke alfahari da shi, mafiya tsawo da inganci da kuma kayayyakin alatu, duk kuma daga wannan gwagwarmayar da suka yi na rayuwa.
To tun da dai aikin gayyar aiki ne na taimakekeniya, Jakadiya Zainab Shitu Umar ta ji ta bakin malamai magada annabawa koya mahimmancin aikin yake ta mahangar addinin Musulunci. Ga dai Malam Ali Dan Abba da ƙarin bayani.
To shi aikin gayya abu ne wanda ya haɗa da ababai kamar guda uku. Akwai haɗin kai, akwai taimakon juna, sannan kuma akwai zumunci. Dukkan waɗannan abubuwan ababai ne wanda musulunci yake buƙatar su. Duk al'ummar da ta yadda za ta yi waɗannan abubuwan guda uku za ta samu ci gaba da kuma samun nasara, sannan al'amuransu za su dinga zuwa musu da sauƙi ne. Cikin faɗin Allah dama ya ce wa ta'awunu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan nagarta da kuma tsoron Allah, amma a kiyayi abin da zai janyo zalunci da kuma mugunta tsakanin juna. Don haka mu ci gaba da janyo al'ummar mu kusa. Wannan alakar da wannan haɗuwar ita ce take sake taimaka mana domin samun haɓaka da kuma samun nasara da kuma samun ci gaba a kowane wani lokaci. To shi kuma musulunci dama so yake a dunkule a dinga yin abubuwa tare, abin da duk zai gagari mutum ɗaya idan aka zo aka haɗu, saboda haka sai a ga dandanan kuma ya riga ya samu insha Allah. Da haka abin da da ake yin wanda yanzu aka bari, to a gayyato mutane ɗin a dinga haɗa kan al'umma a cikin unguwanni. To in ana haɗuwar, to in Allah yadda za mu dinga ganin cewa komai ma zai zo mana da sauƙi, ko da ta hanyar gwamnati ne ma. In Allah yadda wannan addini ya yadda da shi, abin da yake buƙata kenan, samun ci gaba da kuma samun haɗin kai da kuma fahimtar juna. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum.
To labarin dai shine a matsayin jigon rahotannin shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda za ku iya aiko mana da sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook a Dala FM Kano, kuma mun wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook din a Dala FM Kano, kuma ga abin da wasu suke cewa tare da jaka da Ahmad Garzali Yakubu.
Yasira Sani duk da ba hula gare ta ba, amma dai kallabi ce tsakanin rawuna. Tana da ra'ayin laifin manya ne da suna harhaɗa kan matasa a sa kiɗa za su yi, amma sun yada abin, shi yasa matasanmu wasu ba su ma san shi ba. Abdullahi Wali Zawa ciki ai tuna masa aka yi, domin har ajiya zuciya ya buga ya ɗora hannu a ka ya ce ai Baba Suda, muna cikin wani zamani da taimako yake yin karanci a tsakanin mutane. A shekarun baya lokacin da ake aikin gayya, idan za ka kai taki gonarka ko kuma za ka gina gida, sai dai kawai ka aika da goron gayya, amma yanzu abin ba haka yake ba. Daga nan sai ya fashe da kuka irin ya tuna abin da ya faru shekarun baya can aro aro da shi. Mustapha Rabi'u Musti yake cewa ai wannan ɗabi'ar ta aikin gayya yanzu ta zama tarihi, da ƙyar ne ma za ka samu wanda shekarunsu ba su kai 30 kuma su ce sun san aikin gayya kamar yadda ake yin sa a shekarun baya ba. Sadiq Gimba Muhammad, ga saƙonka, kace eh gaskiya abin ya ja da baya. Bana mantawa da ina yaro babbar hanyar karkarar mu a garin Burin-Burin ta zuwa gona. Duwa ake ana kiɗa da waƙoƙin ƙara kuzari har sai an gyara ta an fitar da kwalabati tamkar aikin hukuma. Daga nan sai ya ɓata rai ya turɓune fuska. Aminu M Hussein Magashi ya ce a gaskiya mun tsinci kanmu ne a wani zamani na rashin son ci gaba, kin juna da rashin jin daɗin kin juna da rashin haɗin kai. Fatanmu kawai Allah ya gyara mana zukatanmu. Daga nan shi ma ya turɓune fuska, zuwa an ɓata masa rai kenan. Magana da ra'ayin Sammani Alhaji Musa Mana ya ce to watakila za a iya cewa zamani shine silar gushewar wannan al'ada. Masu waro, kun kawo gudunmuwa akan wannan maudu'i a wannan rana, ina ma dai Fagam za ta ƙara mana lokaci. Ai da mun karanto tarin sakonninku masu muhimmanci, amma dai anan za mu dakata.
Sannu da ƙoƙari baba, dama kai an san ka da ƙoƙari wajen tattala iyalai don yin aikin gayya. Yanzu kuma sai rahoto akan yadda wasu daga cikin mata suka rungumi aikin gona tare da Jakadiya Khadija Awwal.
Al'adar noma wata tsohuwar daɗaɗɗiyar al'ada ce tun iyaye da kakanni, har ma ana mata take da na duƙe tsohon ciniki. Kuma dai ita al'adar noma maza su ne waɗanda aka fi sani akan al'amarin na noma, sai dai zamani ya kai zamani inda ake ganin mata su ma a wannan zamani sun riƙi noma hannu bibbiyu saɓanin zamani na baya. Kan wannan batun ne ya sa muka tuntuɓi wasu daga manoma matan, koya aka yi aka haihu a ragaya?
Abin da ija hankali na in fara Noma saboda tsadar dankali da tafarnuwa, kuma ina shan wahala wajen siyan su.
Ba kuma ba ne ya ja hankali na illa ina so in taimaki kaina da mai gida kuma ka tallafa wa yaranka.
Abin da ya ja hankali na na fara wannan noma saboda in taimaki kaina, in taimaki 'ya'yana da yanayin rayuwa. Wannan noma na samu alkhairai da dama domin ba yau na fara yin ta ba, kuma na riƙe ta sana'a.
Zulaihat Kabara shugabar wata ƙungiyar mata manoma ce a nan Kano. Ta ce sauye-sauyen zamani ne ya sa ta kafa ƙungiyar domin wayar da kan matan dabarun noma.
Zamani yana sake canjawa, mutane suna shiga cikin wasu yanayi da wasu halaye na ƙuncin rayuwa. Abin da muka sani a baya yana wadatar mai ƙaramin iyali ko mai babban iyali, to yanzu abu ne da bai isa ya wadaci mutum na awanni ba ma. Saboda haka mun buɗe wannan foundation domin mu ilmantar da mutane akan ilimi na sarrafa abubuwan da za su rinƙa amfani da su yau da gobe. Musamman mace a cikin gida za ta iya ta noma attaruhunta da albasarta da tumatirinta da hikima da citta, to at least wancan kuɗin da za ta sa wajen siyo shi ya zama saved, za ta ɓoye shi don inganta ilimi da lafiyar 'ya'yanta.
Ko da muka waiwayi ɓangaren mazan wanda su aka fi sani akan harkar ta noman, cewa suka yi.
Mata sun samu cikakkiyar sana'a domin noma cikakkiyar sana'a ne. Kina zaune kina gidanki kina yi, ba wani guri za ki je ba, aga an samu ci gaba. Maimakon da sai an je, ba an je gona, amma a gida ma za ka iya noma abubuwan da za ka samu ci gaba har ma wani ya ƙaru.
Ci gaba ne sosai ma kuwa, musamman ma ga mata ma'aurata na gida wanda za ka ga yin noman nasu yana taimakawa mazajensu da kuma 'ya'yansu saboda irin wannan hali da ake ciki na ƙuncin rayuwa.
Noman nan da mata suke yi a yanzu ci gaba ne ko koma baya?
A ci gaba ne sosai ma kuwa, akwai ci gaba sosai a cikin a halin da ake ciki yanzu, ai ba a ce harkar noma ta koma baya, sai dai ci gaba.
Masu iya magana dai na cewa shi dai noma ai shine tushen arziki. Khadija Awal Tukunta, Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari Khadija, za kuma mu je ga jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi inda za ta kawo mana fannin nan namu na
A wannan makon fannin namu na Tabɗi Jam ya yi duba ne akan wani abu wanda ake samun shi a jikin zoɓo. Kan hakan ne fannin namu ya zagaya cikin al'umman don jin ko me ake kira da barikata.
Gaskiya ba mu sani ba.
Barakatu wata aba ce mai suna yakuwa.
Barakata, na dai taɓa jin kalma amma wallahi ban sani ba.
Barakata gaskiya ban sani ba.
Wallahi ban sani ba. To barakata wallahi ban sani ba.
Barikata. Kai, ba wannan amsai.
Barakata kamar alayyahu kenan ko?
Dr. Magaji Ahmad Gaya, masanin harkokin Hausa ne a nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani.
A taƙaice, barankaci wani irin ɗan itace ne mai 'ya'ya a ciki wanda yara da mata suke kaɗawa suna wasa da shi.
To sai makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To da haka ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin na Baba Suda na wannan rana. Aisha Ibrahim Abdul ce ta tace sautin shirin da taimakon 'yan biyar sarakan zazu, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.